Madubin nan zai gaya maka gaskiya. Madubi mutum da yake yaudara kusan kowane lokaci shine ya mace. Idan ta kalli madubi, in tana da ƙuruciyarta, tana da jajayen sawunta, in ta kalli kanta, ta dubi kanta a cikin madubin, sai ya ce, "A duniya fa za ta daɗe tana yi da ke." Wa ya gaya mata? Madubin nan zai ce, "Aiki ne, kina nan yadda kike, ba wani namiji a duniya da zai ganke ce biki ba." Ya ƙara mata girma da kima, ya ba ta rawani ko kallabi irin na sarauta, sarautar da babu ita illa yaudara.
Keken bera kenan.
Cikin bera kenan. In ta kalli kanta, ta yi kwalliya, ta yi ado, ta shafa hoda da jambaki da mai mai kyalli, tana kallon madubin, in mai aure ce a gidan mijinta, sai ya ce, "Koyo mai gidan ke sake ki, gobe za ki iya samun wanda ya bi shi komai da komai a duniya zai aure ki. Ki yadda kike so, dole a zauna da ke, kin zama tilas." In kuma kika yadda kike so din, tsammanin da kike, sai kuma sakamakon ya zo miki ba daidai ba. Da kashin ki ya game, kina kallo madubin ya ce ke ke ce a rayuwa, za a daɗe ana zamani da ke, zamanin da bai yi kama da zai kare miki ba. Wani abu ne baya kare wa dan adam?
Babu.
Sai ka tambayi kanka.
sai ikon Allah.
To ke idan kika shiga duniyar rububi, sai ta kai gargarar da in ke mai tunani ce, kin yi waiwaye adon tafiya, kin kalli madubin nan da ke cikin ɗakin ka. Kun san kullum in naga kayan amarya, in naga wannan kwaba ɗin da ake kai musu, ko cupboard ake cewa, ko cupboard muke cewa, da duk yadda ka kira shi.
Ko durowa.
Ko durowa, wannan madubin na tsakiya da zaka iya ganin siffar ka tun daga sama har ƙasa, sai in ce, "Tab, lalle mace in ba ta yi sannu ba an kai mata kayan yaudara."
Dressing mirror kenan ko?
Dressing mirror. Ai a shi take kallon kanta. Ya kuma ziga ta, ce ai ta isa, ita isa shaci. Ya kuma gaya mata cewa zamani yana yi da ita. In ta kalli kanta sai ta ce, "Ni ina ganin a duk kewayen kwakwaken gurin nan ba wadda take da kyau irin ta." Wanda duk ya kalli haka, ai ka ce kai ka yadda a iya zagayen gurin da kake zaune, gurin mutane bila adadin, 'ya'ya mata kaman ki ba za su lissafa ba. Ki kalli madubin nan ki ce kin yadda madubin ya gaya miki kin fi kowace 'ya mace zati da kira da halitta da kyan fuska, amma kuma ai bai sai gaya miki halin naki ba, saboda halin yana cikin kokon zuciyarki. Shi yasa ake cewa rabu da kyau ka ɗauki hali.
Gaskiya ne.
Saboda in kyau ka ɗauka, ranar da kyan ya ƙare halin yana nan, amma in hali ka ɗauka to sai a daɗe ana gungura. In kyau ya mace take kallon kanta da shi, akwai ranar da kyan zai ƙare, disa shi ya gushe, kuma tana rayu. Sai dai in ta gita cikin bayyana jama'a ce, da ka san waccan lokacin da take jajayen sawunta, duk kwakwaken nan ba ya mace mai ɗaukar hankali irin wance. Wata rana sai a waye gari ta yi irin dukawa nan da bayan mutum yake karyewa, ba za ta iya miƙe a tsaye ba, ta zama tsohuwa, wanda da tana karama ba haka take ba.
Wato ba shi irin kallon da zaka iya cewa masu riƙe da madafun iko suke yi wa karagan mulki kenan irin wannan lokacin.
To haka ne. Kwarai da gaske.
Irin kallon da mata suke yi wa Abin da zai dinga baka mamaki, a yau da safen nan aka fito ana maganar cewa tsohon gwamnan Kogi, kotu a wata tuhuma da Da ke Yahaya Bello, hukumar da yaƙi da masu wata tattalin arzikin ƙasa, zagon ƙasa, tana tuhumarsa da wasu maƙudan kuɗaɗe, ana maganar naira biliyan 101.
kansa a madubi. Yahaya Bello ne? Ake nema, ake tuhumarsa.
Ake tuhumarsa.
Naira nawa?
Biliyan 101 har da ɗigo huɗu.
Kuɗaɗen al'umma ne.
Kuɗaɗen al'umma.
Haƙƙin al'umma.
Lokacin ana kan karagan mulki, irin wannan kallon da kai magana mata suke wa madubi, haka mutanen nan suke yi wa kan karagan mulkin nan.
Kwarai da gaske. Kuma ba a tunani.
Ba a tunanin cewa za a sauka.
Kuma Kamalu, idan na je ofisoshi na shugabanni, ko muna da wata alaka, ko za mu tattauna, ko an kira taron manema labarai, na daɗe ina tambayar kaina ba tare da na tattauna da wani ba. In na kalli jerin hotunan mutanen da suka yi zamani, wane ya tafi ya ba wane, ga hotonsa a Kai ma kuma na ƙarshen da kake da ofis ɗin, idan ka shiga cikin ofis ɗin gaggawa kake a liƙa hotonka.
Wane ya tafi ya ba wane ga hotonsa a gurin, ka zo ka gani. Gaskiya ne.
To yadda aka liƙa hotonka, ka sani za a liƙa hoton wani. Kuma ita kujerar mulki kujerar aski ce. Wani katadda ya tashi, kai ma ka zauna. Wanzamin ba daga kanka ya fara ba, ba daga kanka zai ƙare ba. Kuma abin da yake yaudarar waɗansu suke ɗaukar duniya cewa kamar ba za ta ƙare ba. Kana kan karagan mulkin, kana yadda kake so, kana yin abin da kake so, sai kai mantuwa guda ɗaya.
Ranar da aka zaɓe ka ka zama shugaban al'umma, baka shiga ofis ba sai da aka rantsar da kai. Idan musulmi ne kai, ka riƙe kadimi littafin Allah, Alƙur'ani mai girma, kai rantsuwa, ni ne na rantse da abin da na yi imani da shi, Alƙur'anin nan da na riƙe, ba zan ci amana ba, ba zan nuna fifiko ba, ba zan nuna san kai ba, zan yi mulki tsakanina da mahaliccina. Abin da yake bani tsoro, Kamalu, za a tari duk ai wannan biki, da zaran an bar gurin filin da aka rantsar da kai an zo an shiga sha'anin mulki, awa 24 ta yi yawa kamanta da wancan alkawarin da ka ɗauka.
Bari mu ɗauki wannan talla.
Ɗauki. Abin tausayin ɗaya a nan shine wani zai riƙe Alkur'ani mai girma ya rantsuwa, kafin sa'o'i 24 idan ya ji giyan mulki ya shiga babban riga ta sha ƙaro, zanna bukar ta miƙe siyam akan kokon kanshi, ga 'yan rakiya, ga maziga, ga 'yan fada, ga 'yan zuma ta yi daɗi, wanda da baka ishe shi kallo bai ƙoƙari yake ya fahimci kasan da zaman shi. A zo a baibaye ka, ƙarya da gaskiya, labarin da aka yi shekara 100 a sabunta shi kamar yanzu aka yi, domin duk abin da za a yi ka buɗe baki kai dariya a daɗaɗa maka, yan fadar ka abin da za su yi kenan. Kuma su ma mayaudara ne, ba don komai ba saboda su sami biyan buƙata, saboda kai kake sawa a kai kake sawa a bari. In gwamna ne kai, da an zo an baibaye ka, labarin da za a kawo maka labarin da zai maka daɗi ne, ba za a kawo maka. Kuma ko gari aka shiga aka ji ana Allah wade da gwamnatin ka saboda tsabar yaudara, ba ɗaya daga cikin dubu da zai iya lasar takobin da zai kalle kai dubi Allah ya ce, "Your Excellency, daga kamun ludayin gwamnatinka al'ummar gari suna ma Allah wade da salon mulkin da kake aikatawa, gyara." Ai ba za su iya ba, saboda gudun kada duniya ta kubuce. Waɗanda kuma suka san halin da ake ciki din, sai ma wani ya kirkiri ƙarya ya ce maka tun da kake, tun da ake gwamna, ba taɓa gwamnan da a jihar da gwamnan yake mulkin ba a ce an taɓa gwamna irin ka. Ya san ba gaskiya bane, kuma kai da kake gaya masa ai ya san da magabata waɗanda suka riƙe gwamnatin da bai yi irin tasu ba. Sai ya yadda da ƙaryar da kai ya san ƙarya ce, kuma kai da ka zuga shi kace ƙarya ce, kace gaskiya ne, ka san ƙarya kake gaya masa. Duk kun aji Allah a gefe, kowa ya rungumi gaibin.
Baba Bash, musamman ma a ce gwamna irin su Yahaya Bello, tsohon gwamna Yahaya Bello.
Ya yi sharafi fa.
Ka san Baba Bash, lokacin da aka yi zaɓe na fitar da gwani a jihar Kogi, ba shi bane ɗan takara.
Eh, haka ne.
Prince Audu.
Kwarai, Abubakar Audu marigayi.
Prince Abubakar Audu marigayi.
Kwarai da gaske, Prince Abubakar Shine, ƙwarai kuwa.
Shine ɗan takara. Lokacin Falake shine yake wa Prince Abubakar Audu mataimaki.
Eh, ƙwarai da gaske.
Da aka zo an gama komai da komai, lokacin zaɓe aka yi zaɓe, ba a kammala zaɓen ba, irin abin da ake cewa inconclusive Allah yawa Abubakar Audu rasuwa.
Eh, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. Eh, Prince Abubakar Audu ya mutu.
Jam'iyya a lokacin ta APC ta ce a maimakon a ɗauko mataimaki, tunda ba a riga an kammala zaɓe ba, shi a zaɓen fidda gwani na biye aka ce shi za a ɗauko.
Aka murɗa abubuwa.
Aka ɗauko aka
Kwarai da gaske. Kuma ka dubi irin gwamnatin da shi gwamnan jihar Kogin ya yana cikin gwamnonin da lokacin da aka sa minimum wage, albashi,
na tsohon mafi ƙarancin albashi.
Dubu nawa ne ma lokacin?
30,000.
Yana cikin waɗanda bayan rashin biyan da ba su yi ba, kamar yadda ya faru a jihar Zamfara a lokacin,
sai da aka shafa kusan watanni 7, 8 ba a biya ma'aikata albashi.
Ma'aikaci ya karɓi tsofan albashi. Yahaya Bellon yana musulmi, bai rantse da Qur'anin zai zama mai gaskiya da riƙon amana da tausayin ba? Ai ya riƙe. Abin da yake yaudara waɗanda suke riƙe da madafin iko kullum, idan suka yi rantsuwa da Alƙur'ani ko kai rantsuwa da kowane irin littafi da kai imani da shi, ya za ka riƙe Alƙur'ani mai girma kadimi littafin Allah, kai kawai ka ɗauka ma littafin nan ne da Chase ya rubuta, inda ka san novel ɗin da James Hadley Chase ya rubuta, kai gani kake haka kai. Kuma abin da yake faruwa illa, za ka gama gwamnatin, za ka samu duk kuɗin da kake so, za ka gina gidajen da kake so.
Ba shi mu ƙara ɗaukan wannan?
Ya ɗauki.
Na.
Lokacin sallah ne, sabunta hannayenka da ƙafafunka da ikon maido na Vaseline Petroleum Jelly. Bayan alwala, ka tabbatar da gyaran fata tare da hana bushewar fata a kowane lokaci.
To masauraro, barkamu da dawa.
Amma abin takaici, Kamalu, in ka gama duk irin abin da za ka gama, ka tara kuɗi, Ka gina gidaje. Wani lokutan ma idan aka samu masu mantuwa da rashin riƙe alkawari da ba sa yi, matarka ta tala-tala, matar lalle ta ladan noma.
Daga
ladan noma. Mu ai har yanzu mun riƙe alkawarin ko gobe.
Gaskiya ne.
A lokacin za ka yi tunanin ta riga ta koɗe kamar rigar da take buƙatar canji. Sai ka kalli matan zamani waɗanda suka ganka da wadata da duniya a hannu, ba so suke maka na gaske ba.
Ai ready made dama suke nema, in ji ba bature ko.
Ai babu wata mata Kwarai da gaske.
an riga an shirya mai komai. Kawai su sai dai su hau.
Babu wata mata a duniya mata alƙawari wadda take ƙaunar ka sai matar da ta aure ka lokacin da baka da kokobo. Kun zauna a gidan can, kun zauna a wancan unguwar. Ka san wanda baya da gida, kowace unguwa unguwarsa ce.
An kwana an tashi Ta yi haƙuri a
ba a ci ba. Tashi ba a ci ba. Ka yi rashin lafiya, baka da komai, baka fita, ta ciri ta kullu, ta yi sana'a, ta ɗora 'ya'yanka talla. Wani makamu ake ɗora masa da sanyin safiya, sannan ya zo in an dama kokon ko ba ko sai ba siga ya sha. Haka yi haƙuri ta ce je ka makaranta. Kuma ta riƙe aure irin na amana. Ai ban taɓa ganin mata alƙawari ba sai matar da ta aure ka lokacin da baka da kokobo, kai kuma wai ranar da ka samu dalar duniya, daga ranar kake ganin tsofanta. Ka san mu ma muna da rashin alƙawari, kada mata su ɗauka ai wai raddi ake akan sa ba shi mai ai aikin jarida ce mu zama adalai.
Bulale kan hanya ce.
Eh, tsimingiyar kan hanya ce, faɗi yaro faɗi babba. Daga lokacin za ka yi tunanin canja ta, ka tafi Abuja, ka tafi ina ne. Da mata za su ga irin matan da mazajensu suke zamani da su bayan sun bar gidansu, da mace ta ɗora hannu a kawon jini ya hauta. Sai ka samu waɗansu ma saboda rashin tsabagen tina baya ɗin, sai ka ga mutum, ka ga mace tsadediya a cikin mota limousine na irin Prado ɗin nan mai tsada, miliyan 40 ana saida ta fiye da haka. Sai ka ga irin waɗanda ake cewa babbar yarinyar nan, an shiga cikin motar an samu komimin gilashi baki wanda ake cewa no face tinted, tana cikin motar. Sai ka ga da hanyar magana sai a ce ai wannan wani ne ya daure masa gindi. In ka je kuma ka ga matarsa a gida yadda ka san yar garuwa, ai baka yi alkawari ba, baka riƙe alkawari ba. To irin waɗannan abubuwa abubuwa ne da ya kamata mu tsaya mai nazari. Kuma za ka ga irin waɗanda suka riƙe wannan damar suka rantse da Alƙur'ani mai girma za su zama masu gaskiya da riƙon amana, in sun watsar da rantsuwar bayan giyar mulki ta ratsa fatar jikinsu, sai ranar da mulkin ya ƙare, sannan kuma mai duka sai nuna maka kai ba kowa ba ne, Alƙur'ani sai ya waiwaye ka.
To kaga dai yanzu misali kamar shi ma wasan 'yan ɓuya ake yi.
Wasan 'yar ɓuya ake. Wai ma har ana zancen wai yana ƙoƙari, kamar mutum ne babansa zai dake shi, yana cikin gudu sai biyo bayan abokin baban nasa, sai ya riƙa cewa duka na zai kacece ni. To yau aka waye gari Yahaya Bello ana wasan ɓuya bayan gwamnan da ya gada, da ya gaje shi, wannan yake bi, saboda gwamnan yana da immunity, in an zo za a kama shi sai a ce ai a dubi mutuncin gwamnan, yana liƙe da gwamnan domin kada a kama shi. Ba haka a gidan gwamnatin jihar Kogi ba? Ai mun karanta a kafofin yaɗa labarai, mai doki ne ke dawowa kuture.
Wato kuma abin da zai dinga baka mamaki da ire-iren waɗannan, yanzu misali kamar ko a 'yan kwanaki biyun nan, yanzu ana magana cewa ita hukumar ta EFCC ta ƙwace fasfon fita ƙasashen waje na Okowa.
nashi Eh, na kowa.
Okowa.
Eh, na Okowa.
Jihar Delta.
Eh, na Delta, Okowa.
Saboda maƙudan kuɗaɗe da ake zargin ya ba wuri na jihar. Kasan an taɓa yin James Ibori a jihar yin, wanda ya taɓa tattara kusan kasafin kuɗin shekara 2 na jihar, ya tattara ya bar ƙasar nan.
wanda ya taɓa ya gudu da Ba shine ya je ƙasar Birtaniya ba?
Eh, irin wa'annan Sai ka dinga mamaki yadda wasu daga cikin masu riƙe da madafin iko, lokacin da Yahaya Bello zai sauka akan mulki, ana maganar kamar yadda ita hukumar EFCC take faɗa, kuɗin makarantar 'ya'yansa, banda waɗannan maƙudan kuɗaɗe fa da ake zargi biliyan 101.4, kuɗin makarantar da za a biya wa 'ya'yansa a cikin lalitar gwamnati aka ɗiba aka biya har yaran su gama, saboda lokacin zai sauka, don haka a yi da sauri-sauri kuɗin makaranta ma a biya wa 'ya'yan.
Ya gudun da ba tsira. Kuma da na ji labari ma na maƙudan kuɗin da makarantar take caza, makarantar nan fa ba Cambridge ba ce, ba Oxford ba ce, a cikin Najeriya makarantar take. Amma da na ji kuɗin sai na ji tausayin ɗan talaka. Na ce yanzu Najeriya a irin wannan tsari na kashin dankali za ta tafi babba akan ƙarami.
Har an kai irin wannan matsayi.
In na ji irin waɗannan scandals ɗin, abubuwa na takaici, na abun kunya, Idan kaina ya ɗaure, sai kaina ya nemi ya buga. In na kalli yaro da safe ya fito zai tafi makaranta, uniform ɗin kirki babu a jikin shi. In ka duba kayan da ke jikin yaron, wani suturarsa ko rigarsa ko wandonsa a yage ki. Tela ya duk dabarar da zai gyara waɗannan kayan, basirarsa ta ƙarshe ta zo ya kasa. Haka aka kuma ka dubi kunya irin ta ya mace. Akwai lokacin da ina Fage, na taho a cikin motata zan yi nan Arewa Rediyo, daidai lokacin da aka taso yara a za su tafi makaranta ne, da na kalli wata yarinya, na dubi suturar da suke jikinta, sai na ji kamar hawaye sai so. Yarinya ce ta zama mutum. Ka dubi kwalisa, ka dubi irin ɗaga aji, ka dubi kunya irin ta ya mace. Na dubi yarinyar nan, da na dubi kayan jikinta na yi takaici. Sai kawai wata zuciya ta ce bari in yi kasada. Sai na kira ta, na kwala mata kira, ta tsallaka titi je dai gadan nan. Ta ce ni? Na ce eh ki. Ta gaba ta sanni ba, ta tsallako ta ce gani. Yarinyar da ta zo sai ta yi wani abu da na ji daɗi, sai ta ce ina kwana. Kaga an fara cikin arziki. Ba ta kalli kanta na ya mace ba, ta yi irin gatsinan nan ta nuna ma ita ya mace ce ba dama, dan kada in ɗauke ta da wasa. Sai ta ɗauke ni uba. Sai zuciyata ta ji daɗi, ta ce ina kwana, na ce lafiya. Na bari ƙawayen sun tsallaka, na ce kin san abin da yasa na kira ki? Ta ce ban sani ba. Na ce wani abu zan yi wanda ya taɓa min zuciya, amma ki ɗauka ba don gazawar iyayenki zan yi ba, walƙila yanayi ne ko rashin samun kulawa da lokacin da za su yi abu, don abubuwa sun yi wa mutane yawa. Sai na yi amfani da politics, na yi amfani da siyasa. Na ce kuɗi ne zan ɗauka ₦3,000 ga su, in kin dawo daga makaranta. Na ce a nan Fage kike? Ta ce a nan Fage take. Sai ma na ji ai gidansu yana dab da makotaka da Kwari. Sai ta nuna mun ga ma inda take. Sai na ce mata abin da zaki da 3,000 nan, na ce dan Allah ki abin da na ce ki, kada ki ci amana alƙawarin da muka yi da ki. Ba don komai na baki ba, na baki saboda Allah da na faɗa ne. Ki tafi kasuwar Kwari, ki je ki yanko sababbin yadin uniform. In kin je gida an cewa ya baki, ai akwai iyaye masu bibiya. Na ce kai in ma iyayen su suke su ga wanda ya baki, ku taho da babarki ko babanki, ku taho gidan rediyon Pyramid FM na Magon da Yamma, ku ce wane ne Baba Bashi yan bashi. Na ce in kun zo ni in zama shaida cewa ni ne na baki, ga dalilin da na baki. In sun kalle ni sun san ni responsible. Ai akwai wanda zaka kalle shi da gani na inda
yau kana da kima da mutunci.
Ƙwarai da gaske, da irin wannan askin ne a kaina, irin wanda yan zamani suke na Rastaman ɗin nan, wanda suka gaji aƙida irin ta su Bob Marley ko Stevie Wonder, to sai in ji tsoron ma kada iyayen su ganna, kasa ɗauka irin masu bata yara ne. Na ce ku zo iyayen su same ni, ki ce ga wanda ya baki, ga inda yake, dan jarida ne. Na ce duk Kano idan kika ce Baba Bashi yan bashi, duk wanda yake aikin gidan rediyo, talabijin ko jarida ce bai san na ba ma'aikaci ba ne. Na ce sai in zama shaida. Yarinya ta yi godiya, ta zare zip ɗin jakarta inda littattafanta suke, ta saka wannan kuɗin, ta ce in Allah ya da baba, ta kira ni da sunan uba, in na dawo zan yi abin da ka ce. Da na gaba ta dawo ba, na gamsu iyayen sun gamsu ba mutumin banza bane ba ta wannan kuɗin. Har yau ba ta sake dawo ba. To haka fa ɗan talaka yake fama.
Ka je makaranta babu wurin zama, babu kyakkyawan yanayi na koyo da koyarwa.
babu gurin zama, Ka tafi da yunwa.
A makaranta 'ya'yan nan, kuma ka ji maƙudan kuɗaɗe da kullum ake kwashewa a
Da zaran an gabatar da kasafin kuɗi, duk wani wanda mataki irin na gwamna, mataki irin na jiha, shugaban ƙasa, mataki irin na ƙaramar hukuma, wanne kasafin kuɗi ne aka yi ba a ce ɓangaren ilimi ya kwashi layon sha kaso mafi tsoka?
Amma kullum ɓangaren ilimin 'ya'yan talakawa shine a baya.
Shine a baya. Kuma ɗan talaka yanzu an waye gari yana boko ne domin ya kori jahilci.
Gaskiya ne.
Amma a da kafin lamura su lalace, kafin ka gama makaranta ka samu temporary job, aiki na Jira ake sakamakon kai fito a ɗauke ka a matsayin cikakken ma'aikaci.
wucin gadi.
Amma yanzu yau an waye gari, in dai aiki, in dai karatu za ka yi, kana ɗan talaka mara galihun da baka da wanda zai tsaya maka, kai tunanin za ka samu abin da Bature ke cewa white collar job, aiki mai tsoka, aiki na hutu, ba aiki irin na ƙarfi ba, aikin da za a baka ofis da katuwar kujera tana juya kanka akan sofa, kai hagun kai dama, da ya ƙararrawa a tebur ka danna masinje rugu yana bari, Yana ranka da me za a yi? Kafin ma ka gaya masa abin da za a yi, sai ka shaƙi wani numfashi na ɗagawa da jin duniya ta kace, sannan ma ka gaya masa abin da kake so ka gaya masa. Babu irin wannan aiki.
Wane mutum?
Yanzu yawa Eh, ga ɗan talaka.
Za ka iya cewa akwai, amma an ajiye wasu yawa na ai su irin wannan ayyukan dama ana ajiye wasu ne tun ma kafin wani ma kafin ya fara makarantar.
Wani ma kafin ya fara Akwai yaron da aka bani labari, Kamalu, a cikin jami'o'in nan na Burtaniya, tsakanin Sussex ne ko Cambridge ne ko Oxford ne, na manta.
Aikin yana nan yana jiransa.
Yaron ya je, baban shi kai shi karatu. Da ya fito aka yi biki, aka je yan uwa da abokan arziki suka taka kusa, suka shiga sararin subhana, suka je Burtaniya aka dawo. Bai ba mu labarin, yana gaya mana bayan an dawo yaron ya tafi service, ya yi National Youth Service Corps da NYSC, ya dawo. Ashe lokacin da yake service din sai da aka tanadar masa offers, takardun ka aiki, Ayyuka masu tsoka.
ayyuka.
Duk da dai shi mutumin da yake gaya mana bai faɗi guraren da
Amma ka ji an ce gurare masu tsoka.
Eh, ko kai zaka iya hasashe.
Ai Zaka iya hasashe.
Eh, ƙwarai da gaske.
In dai a Najeriya ne.
In dai a Najeriya ne, ayan san su.
Kuwa.
Yaron nan yana kwance yana bacci a ɗakinsa, baban sai leƙo ya ɗan tattaba shi, ce tashi. Bai fa tambaye shi wai tashi kai sallah, tashi ka je ka karɓi offers, na baro mamanka, ni zan fita, ka duba ka ga wanne ne kake so, in na dawo ku gaya mana. Ana zuwa, maman yaron tana ba shi waɗannan takaddun. Yaron ya yi wa takaddun kallon hadarin kaji, saboda wai ai shi gani yake gatansa ya kai da irin yadda yake takama da matsayi irin na iyayensa. Yana kallon offers ɗin, ya zubo ya watsuwa da maman tasa, ya ce ki gaya baba shi bai san ba duk a guraren ayyukan nan da yake tunanin zan ɗauɗe ni ban ga gurin da ya man ba. Kaji ma ba inda ya masa, kuma duk gurare ne masu tsoka kamar yadda ake faɗa. Kai kuma ɗan talaka, in aka zo ka gama karatu, ka yi jami'a, ka fito da flying colors, ka samu sakamako mai kyau.
Ka yi jami'ar baba bashi da kyar.
Da kyar.
Eh, saboda karatun shekara 4 ya kai ka shekara 7 ko shekara 8.
A to ai a kaina ni ma hujja ne. Ɗana da suka gama jami'a da abokansu, shekara 7 a Kano University of Science and Technology.
Karatun da zai shekara 4 ko 5.
Karatun da zai shekara 4 mandatory, tun da agriculture ne, karatu ne zai yi na sani shekara 5 na ka'ida, amma sai dai shekara 7. A ina aka samu waɗannan shekaru biyan? Ɗaya an yi corona, an yi zaman gida na shekara ɗaya. Ɗaya ASUU sun tafi strike, jami'a Wudil ta biya bayan ASUUn an yi shekara ɗaya da ita. Da kuma ɗan wani hatsaniya da ya faru kan wani yaro da ya mutu, shi ma sun yi zaman wakafi a gida. Shekaru 7 ɗin nan da ake magana, kuma kullum mu ne muke ciyar da su. Kullum in gari ya waye, ba a wuce rana ɗaya, biyu, uku da kaga lambar wayar ɗanka ka san da cewa sako ne zai ce maka aika mun kuɗi, guzuri na ƙare. Haka muka shekara 7 ɗin nan muna ta fama, wanda kuma su ba haka ba ne ba. An wayi gari kai kuma ɗan talaka, yanzu da za a kira wani taro na empowerment a wani guri, a ce su zo za a yi abin bikin tallafa musu, sai yaro ya dawo sai ka gan shi da tools da sufanu da wasu abubuwa na gyara irin na bakanikai da suke roadside.
Idan ma ya shiga cikin wanda za a ba wannan tallafin ba.
Sai su kware ko sai a sashi a cikin mutanen irin su manda bakanike mutumina, a ce ka je a nuna maka wata sana'a. A fito rediyo a dinga gaya wa duniya cewa wai an koya wa ɗanka empowerment ɗin da zai iya kiwon kifi don ya riƙe kanshi. Su me yasa ba su koya 'ya'yansu yadda ake kiwon kifin nan ba ko riƙe spanner da za su hau makanika? Wannan abun idan ka duba conventional wisdom, tunani irin na mutum, sai ka duba ina justice ana, ina gaskiya.
Wato ba shi tun da aka raba tafiya tsakanin 'ya'yan masu shi da marasa shi a tafiyar makaranta.
Daga nan abu ya lalace.
Daga nan abu ya lalace.
Kuma makaranta
Kana jin labari shekarun da suka wuce, za ka ga da ɗan wane da ɗan wane, za ka ji mutane suna aini da ɗan wane kaza da ɗan wane kaza na gama makaranta.
A to gajeren takadiri a Kano ma ba mu ji labari ba. Baban mai martaba marigayi sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, ka ɗauki misali, gata dai irin nasa, ya taso a gidan da bai san wahala ba, ya ratsu wani zamanin da bai takaici a rayuwarsa ba, ya zama sarki mai kasaita da a contemporary history na mulki irin na monarchy na sarauta Hausa ba a samu mutumin da zaka ba da misalin ya shige shi ba. Amma lokacin da yana ɗan makaranta, yadda manya suke gaya mana, bai taɓa ɗaukar kansa a matsayin ɗan sarki ya faɗan talaka ba. Kullum abin da yake gani shoulder ɗin mai martaba, kafaɗarsa, bai taɓa ganin ta ɗara kafaɗar wani tsayi ba. Ka san daga lokacin da ka kalli kafaɗarka, Ta ɗara kafaɗar abokin zaman ka ko aji ne, Bature da ke cewa shoulder high. To ya nuna cewa ni fa ba ɗaya muke da kai ba. Marigayi Sarkin Kano, ƴaƴansa suna raye, suna jina a lokacin da nake wannan magana, kuma na yi magana da confidence saboda na san abin da muka samu labari an yi ne. Bai taɓa ɗaukar kansa a matsayin ɗan sarki ba. Kaga a lokacin ɗa ne ga marigayi Sarkin Kano Alhaji, kuma idan ka duba jika ne ga Sarkin Kano Abbas. In ka ɗauko daular sarakuna tun daga Dabo, tun daga Sarkin Kano Suleiman, in ka ɗauko su irin su Sarkin Kano Inuwa, Sarkin Kano Bello, Sarkin Kano Tukur, Abdullahi Maje Karofi, dynasty na daular gidan sarauta na sarakuna na goma sha nawa ne yanzu sarkin da ake da shi a Kano? Amma in ka duba irin halayya ta Mai Martaba Sarki, 'ya'yansa da ya haifa, ina ganin maza da matansa kamar su 63 ne, za ka iya tuna mazansa da matansu. Amma ba wani mutum da yake da strong evidence, incontrovertible evidence, hujja ta yankan shakku wanda ake faɗa a duru irin na shari'a. ‘Ya'yan Mai Martaba Sarki karatu suka yi a irin yanayin da Mai Martaba Sarki ya karatu tun daga middle school da abokansa. Maitama Sule ya sha ba da wannan labarin a tarurruka. Ya ce Ado Bayero, Allah ya ji kansa, ya ce bai taɓa nuna wa ɗan talaka tun yana kankane muka ga yarinta juna tare muka tashi, sai dai ɗan fifikon shekaru wani ya ɗara wani a cikinmu, amma a halayya irin ta ɗan adam bai nuna hali irin na 'ya'yan sarakai ba da ya nuna ɗan talaka ba kowa ba ne ba. Kuma ba wani ɗansa da zaka iya ɗaukowa in history da Ado Bayero marigayi da kanshi ya kama shi ya financing ɗinsa, ya ba shi kuɗi, ya ci tafi Cambridge ka yi karatu. Kar ka yi a Najeriya, babu wanda ya kai Cambridge, babu wanda ya kai Oxford. In ka je America ba inda zaka samu ya kai ɗansa Stanford ko Princeton ko MIT.
Duk abin da Allah ya mar.
Duk abin da Allah ya masa a gida yayi. Shi yasa nake cikin waɗanda suke wa Mai Martaba Sarki addu'a, Allah ya shafe ƙasa a goshin shi.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Baba, in kana kallon ire-iren waɗannan abubuwan da kuma yadda ƙasar nan kullum take tafiya, mutanen nan da suka samu madafin iko, zaka ce kafin gwagwarmayar da su Malam Aminu Kano suka yi, su ma suna cikin ɓangaren nan ta 'ya'yan talakawa waɗanda suke dirriƙe na madafin ikon nan da ake juyawa da shi a wannan lokacin, 'ya'yan talakawa ne a wancan lokacin, wanda ana ganin cewa ana tauye su a wancan. Su Malam Aminu Kano suka zo suka yi gwagwarmaya domin ganin cewa mutanen nan sun fita daga Amma akwai ranar da al'umma za su fita daga cikin irin wannan kamu da ake wa mutanen Najeriya?
To karewa in ka kalli malam Ai wannan ranar ko Michel Nostradamus.
Ya gani har hanji.
Mai gani har hanji, ko shi ka dawo da shi, hasashen tambayar ka zai masa wahala. Ko shi yanzu da za a tashe shi a ce zo ka ɗauko wannan quatrains ɗin naka, wannan kasko kaskon da kake rubuta, ka san shi yana da wani abu da ake cewa quatrain, a jiki yake rubuta hasashe kala kala 900 da wani abu ya rubuta. A cikin wannan 900 duk kusan hasashen da Nostradamus ɗin yi babu wanda bai tabbata gaskiya ba. To ko shi yanzu ya dawo duniya, tambayar da kai ta yaushe za a fita daga wannan yanayi na kashin dankali, Nostradamus ɗin ba zai ci hasashen shi ba a yau, saboda yadda zamani da juyin zamani ya canja. Kuma me yake kawo wannan ɗin?
Kuma a haka aka ɗora ƙasar.
A haka aka ɗora ƙasar. Kuma babban abin takaici, 'ya'yan talakawa waɗanda suka samu adalci lokacin da shugabanni adalai suka gwada adalci.
Kai makaranta a ɗauki lada a baka.
Ɗauki lada a baka. Ladar 'yan boko.
Ladar ɗan boko.
Ladar 'yan boko, ƙwarai da gaske.
Su ne suke riƙe da madafin ikon a wannan lokacin.
Amma yau an waye gari waɗansu su ne suke gasa wa 'ya'yan talakawa 'yan uwansu gyaɗa a hannu.
Yanzu makaranta ma sai an baka bashi.
Yanzu makaranta ma sai an baka bashi.
Ka ci bashi ka yi karatu.
Kuma su shugabannin na baya waɗanda suka ɗabbaka adalci irin wannan, da za a tashe su a kushe wasu a ce bayan barin duniyar ku, yanzu ɗauko irin su Premier da muke magana su jiya, ɗauko irin su Sir Abubakar Tafawa Balewa, ɗauko irin su Malam Aminu Kano, tunda kaga da yana da raye da yanzu ya shekara 100 da wani abu a duniya. Tunda lokacin da ya mutu a shekara ta 1983 yana ɗan shekara 63. In ka ɗauko shekara ta 1083 zuwa yanzu shekaru 41 kenan. In ka ɗora 41 da 64, shekara 106 kenan.
106.
To in ka duba za ka ga da za a gaya musu ga yadda Najeriya ta koma bayan wafatin irin su Sardauna. Shi a gaya masa a ce duk ayyukan kirkin nan da kai premier jihar Arewa, Arewa ta mutu, ga irin halin da ake ciki.
An waye gari an samu lokacin da aka yi kusan sati 2 babu wutan NEPA a arewacin Najeriya. Arewa ta fada cikin banditry da rikice-rikicen 'yan garkuwa da mutane. Ga wasu malukurawa da ake ya sunan su?
Lakurawa.
Ka iya faɗa su.
Lakurawa.
Lakurawa kai nake so ci. Duk ga su. Kuma a gaya masa a ce ayyukan kirkin da kai yanzu abu guda biyu ne kaɗai dan arewa zai iya pinpointing ya nuna da yatsarsa ta hannu, shine abin da kai. Premier daga baki ya ce wanne ne? Shine jami'ar ka ta Ahmadu Bello da kai da kuma makarantar kwalejin kimiyya da fasaha da take Kaduna, wadda ake kira Kaduna Poly. Su biyu ne kaɗai akan da na tabbata shi premier zai ce ai abu ne da bai yi mamaki ba, saboda lokacin da ya wannan mafarkin saura shekara ɗaya bar duniya a shekara ta 1965 kafin a yi masa kisan gilla, ai yayi mafarkin, ya kuma sharing ɗin experience ɗinsa da labarin da wannan ɗan jaridar da ya zo daga Washington ya zo ya sauka a fadar mulki ta Kaduna, inda shi premier ɗin yake faɗan mafarkin da ya yi, wanda ya ce ya gan shi a tsakiyar jeji yana ganin bishiyoyi, wannan ta faɗa, wannan ta faɗa kan yar uwata. Ya tashi cikin damuwa da nan baya da walwala. Matarsa ta tambaye shi, ya ce mafarki ne mai ban tsoro da takaici. Ta ce irin na mai gamji? Ce ina bacci sai na ga bishiyoyi suna ta faɗuwa a junansu. Ya ce abinda nake jin tsoro, kada watakila ayyukan kirkin da muka yi niyya za mu gina arewa da makomar arewa da kuma shakkar waɗanda za su gaje mu za su iya samun resilience, wannan ƙarfin gwiwar ɗorawa akan legacy ɗin mu, abin da muka su jajirce su ɗora.
Su jajirce wajen
Ya ce wannan abu ne wanda muke ta tunaninsa. Ya ce kila wala Allah ko ayyukan da na yi wanda na gina arewa za a samu marasa kishi wanda gasa a rayen suna da madafin iko, suna da ikon, amma ba su da haɗin kan da za su ceci irin wannan ayyukan da za mu yau. Idan ka duba premier, inda duba yi ai da sai a ce ya fi babba na Ƙofar Gabas.
Gaskiya ne.
To kaga wannan wasu abubuwa ne, Kamalu, wanda in muna nazarin su a tsari irin na tafiya yau, da a ce yanzu magana education ake, ilimi, ai ilimi ba zai iya gyaruwa ba a cikin kankanin lokaci mutukar ba a koma irin tsarin da ba. Yanzu ka duba lokacin da aka yi wannan karatun da 'ya'yan talaka da su marigaye mai martaba da su da 'ya'yan talaka abokansu, sun taɓa tunani a mafarkinsa a rayuwarsu za a zo wani lokaci da yanzu za a ce wai ga wata makaranta ta kuɗi, ga wani gwamna a Najeriya zai ɗauki kuɗaɗen al'umma ya biya wa 'ya'yansa, ganin wa'adin mulkinsa ya kusan zuwa ƙarshe, tenure ɗinsa ta zo ƙarshe.
Ga wani mai riƙe da mukamin gwamnati zai wawura wasu maƙudan kuɗaɗe da hankali ma ba zai ɗauka ba.
Kwarai da gaske, da hankali ma ba zai ɗauka ba, kuma kuɗin da ba za ka iya cinye su.
Wani mutum.
To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa jama'a sukan sha tambayar mu ko da mun yi wannan shirin mun watse, su ce wai shin yaushe za a mai da wannan mutane irin wanda kuke yawan faɗa? Na ce ai Bahaushe ya ce ba rabo da gwani ba kafin a mai da kamarsa. Na kuma sha ba da amsa, Kamala, na ce mutukar ana so a dawo tsarin da zai koma irin wancan, yana da wuya a yi bari a kwashi. Komawa irin wancan tsarin da muke faɗa yana da wahalar gaske a duniya ta naɗe, sai dai wani juyi na Ubangiji da ke shi almusawwir ne, yakan canja abin da ake ganin ba zai, idan babu abin da zai gagare shi, kuma Allah baya kuskure, baya sabon aiki. Amma in dai ba irin wannan abin ba, abu ne mai wahalar gaske a koma irin tsarin da yanzu in ka duba private schools ɗin nan, ka dubi makarantu masu zaman kansu, ka dubi yadda suke yaɗuwa. Akwai makarantar da a cikin Najeriya nan, ba wai sai ka tafi America ko Ingila ko France ko Germany ko Birtaniya ba, a'a, kada ka wahalar da kanka, a cikin Najeriya suke. In ka ji kuɗin tuition fee da ake biya wa yaro duk shekara, abin sai ka riƙe ka. Kana ganin yaran nan zaka ga motoci masu tsada.
Daidai lokacin da kuma gwamnatoci za su ce sun cire wasu kuɗaɗe domin a ciyar da yara.
Domin a ciyar da
Idan ka je ka sha wata yogurt da ake ba yara, a ina ganin in banda dai yaro ne ma, to watakila inda mai shekaru ne zai sha, sai inna lillahi.
Kwarai da gaske.
Abubuwan ba shi, bari mu ɗauki wannan talla, in muka dawo
Sai mu dawo kuma mu ɗan shiga fashin bakin.
To insha Allah.
Idan muka miƙe a wannan irin ta jiya zamu, na san masu sauraro za su so mu wuce.
To bari mu ɗauki wannan.
Amma